Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina. Babu shakka a yanzu haka dai gidan Al'amin Mai Nasara yana cike da ƙalubale da kuma rashin ya kamata a cikinsa, inda aka samu mahaifiyar Maryam ta ƙwallafa rai a dole sai dai Al'amin ya sake 'yar tata wato Maryam. Inda babu shakka a yanzu haka dai Dr. Asiya ta yi namijin ƙoƙari, ta shiga ta fita, ta shiga faɗan da babu ruwanta, inda ita ma take ƙoƙarin ganin yadda za a yi Maryam ta yi zamanta a gidan nan ba tare da ta tafi ba. To babu shakka a yanzu haka dai sai ku gyara zama ku bi mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rikita-rikitar da ake toyawa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina, inda za ku ji tsakanin Al'amin da kuma matar tashi wato Maryam, da kuma mahaifiyar Maryam da kuma Dr. Asiya wato amarya. Za ku ji mu ɗauke da rahoton sharshin da yake ƙalubalen da suke fuskanta a cikin gidan Al'amin Mai Nasara. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. A yanzu haka dai za mu shiga kan sharshinmu kai tsaye gadan-gadan ganin yadda mutane suke ta comment a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda babu shakka muna riskar comment na mutane mara adadi. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa akan abubuwan da suke faruwa a cikin season ɗin nan na Labarina. Inda a yanzu haka dai mun ɗauko muku wani sharshi da wani comment da aka fitar a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda mai comment ɗin yake da cewa babu shakka Maryam tana matuƙar iya ƙoƙarinta ganin yadda za a yi ta zauna da Al'amin Mai Nasara zaman lafiya. A yanzu dai wannan situation ɗin da ake ciki, mahaifiyar Maryam ta ƙi barin Maryam ta yi zaman aure yadda ya kamata. Gaskiyar lamari bai kamata ba, ya kamata a ce mahaifiyar Maryam ta haƙura ta bi abin da suke so. To wannan comment guda ɗaya kenan da kuka ji a cikin wannan tasha wanda masu bibiyar mu suka yo mana shi. To gashi nan dai mun fassara muku. To har yanzu dai ƙofa a buɗe take, za ka iya biyo comment ɗinka domin mu karanta mu ga abubuwan da ya kamata mu yi a kai. Sakamakon cewa daga sharshi, daga comment comment ɗinku muke haɗa wannan sharshi na cikin gidan shirin Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. To masu sauraro, kada ku manta da comment da kuma liking a ƙasan bidiyon namu.